Tambayan ka nake, wace ce wannan?
Umma, wallahi taimakon ta ne.
Taimako? Ke, wace ce ke?
Umma, ki bari zan miki bayani.
Salim, ba na so in ji komai. Ke, tashi ki fice min daga gida. Ke! Tashi, tashi ki fice.
Umma.
Tashi, tashi. Fice min daga gida. Fice min daga gida. Salim, kai kuma za mu gamu da kai.
Amma duk da haka fa Zulaihat, ina ganin hukuncin da kika ɗauka yayi tsauri da yawa.
Kina matuƙar bani mamaki, Maryam. Yanzu ke a tunaninki hukuncin da na ɗauka akan wancan matsiyacin yayi tsauri akan cutar da yayi mani?
Amma na so a ce hukuncin ya tsaya a kansa shi kaɗai, yanda zai gane kuskurensa.
Ni kuma abin da ya yi min ni kaɗai ya shafa kenan, bai shafi nawa iyayen ba? Ya tarwatsa duk wata soyayya da yarda da ke tsakanina da su fa. Idan da amana, ruwa ba zai ci kifi ba, Maryam.
Haka ne, amma ana barin halak don kunya.
Shi Jamil ɗin halak ɗin ne ya bari ya jefa na a tsaka mai wuya? Ya kamata ki gane, Maryam, a wannan zamanin duk wanda ya maka kankara, idan fa baka yi masa na ƙarfi ba, to wallahi ya raina a jawalin. Kuma wallahi ki sani ban yi komai ba akan ɗaukar fansa. Har sai na ga Jamil yana yankar naman jikinsa yana cinyewa. Dole ne Jamil sai ya gane bambancin roba da ƙwarya. Sai ya gane illar zamba cikin aminci.
A tunaninka ko ba nemi wani abu daga gare ka ba, kai da kanka zaka ga dacewa warware min zare da abawa.
Na'am? Inna? Magana kike?
A'a, kwakwazo nake. Ka gane min yaro kawai. Wanda ka raina min hankali har wai tambaya kake magana nake?
Wato kin gane inna? Wallahi su wa'innan matan da ke gani ko ba su da kawai dai inna, kawai a bar magana na dan Allah.
Jamilu, yaushe ka fara wannan halayyar banza, matan banza kake bi?
A inna, wallahi Allah ba haka ba ne ba.
Ka dala rufe min baki. Idan ba karuwai ba ne, akwai yarinya mai tarbiyya da za ta fito daga gidan mutunci da za ta same ni da wannan tozarci kuma a gaban ka ba tare da ka taɓuka wani abu ba? Allah ya kama ni kunya. Ka cuce ni. Jiya da nake ƙoƙarin baka tarbiyya sai da ka bijire.
Umma, na san na miki ba daidai ba, amma ki sani Suhailat bata san kowa a garin nan ba face ni.
Salim, tsaya ka ji waye ɗaya.
Allah, Umma.
To saboda haka ban amince ka bi ta ba.
Umma, duk wanda ya taimake ni fa Allah zai taimake shi.
Saboda haka Salim, ban ci mutuncinka ba. Sanin taimakon ne yasa ban ci mutuncinka ba, amma ka sani ban yadda ka bi ta ba. Idan ka bi ta sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba.
Bayar Allah, ya kamata ki tsaya ki huta ko? Na karu baki da lafiya ko? To zo ki hau mashin ɗin rage miki hanya.
Ka bar shi, na gode.
A gaskiya ba zan samu natsuwa ba idan na baki kika ci gaba da tafiya a wannan yanayin da na ganki.
In ka ɗauke ni ma, ban san inda za ka kai ni ba.
Ban gane baki san inda zan kai ki ba. Hala baƙuwa ce ke. Ina aka yi miki kwatance? Please, ni ba mai cutarwa bane a gare ki, ki faɗa min.
Wallahi ban san inda zani ba, da gaske nake.
Subhanallahi, to kin ga daina kukan, zo mu je gidan.
Ka tafi. Ka tafi, ba na son taimakon.
Wannan hanyar da zaki bi tana da haɗari. Akwai marasa ji a hanyar da za su iya cutar da ki.
Zan wuce ni kan ba sai na shiga ba.
To ki bari ki ci abinci mana.
A'a, ni kan ba na jin yunwa.
To shikenan, sai gobe.
Umma! Umma!
Ke! Me haka?
Ya Salisu, ina wuni?
Duk wanda kaddara ta sa ya biyo layin nan ba ku cin masa ba, to gaskiya tsautsayin sai ya koma kanku. Duk wanda kaddara ta shigo da shi kawai iya aika shi ko waye.
Ba ka da matsala oga. An gama. Don yau ko mai kulki ne ya biyo nan shi ya shafa mana lafiya. Don shi mun ɗora mai kaddara.
A yi gidana na gaya ma duk wanda kaddara ta sa ya biyo ta layin nan ko yau wannan na rantse sai ya ji ba daɗi. Kautar da hankalinka na gidana.
A oga, ga wannan ya taho da kaka.
A Allah ka huta.
Kai, kai gidana. Ba za mu je ba kuwa.
Daman kwana biyu fa ban yi lako ba fa.
Bari ta ƙaraso sai mun ƙaddamar mata.
Kai, me haka?
Ai bai kamata ki ji tsoro ba. Wacce take ganin ta yanki lasisi rashin kunya da fitsara. Kamata ya ai ta zama jan wuya, ba wai matsoraciya ba.
Salisu, wai wace irin maganar banza kake faɗa ne? Wai kai mai isa baka da hankali ne?
Mama, ga babban mara kunya na a gabanki, dukkanin ashararancin da ta aikata a baya ba a dubi laifinta ba. Wallahi mama, ina mai tabbatar muku da cewa idan kuka ci gaba da zuba mata ido, to gidan nan yana dab da kamawa da wutar da za a yi ta yayyafa ruwa a daɗe bata mutu ba.
Me kake faɗa ne, Salisu? Idan ƙaddara ta faɗa wa mutum ba za a karɓe ta hannu biyu a bi shi da addu'a ba kenan. Sai dai a kuma janyo masa wani bala'in, wani irin mugun hali kenan wannan.
Mama, ai abin da ya faru ba ƙaddara ba ce ba. Ita Zulaihat ita ce ta tirsasa ƙaddara ta shigo rayuwarta. Mama, saboda haka ki daina biye mata, ki fahimci wace ce a gabanki.
Zulaihat, me ya faru ne?
Wallahi mama, ba abin da na yi masa, ni dai tun da na gansa na san duka na zai yi. Shi yasa na rugo.
Gaskiya ne, baki sani ba. Haka iyayen barikin naku suka koya muku. Ku yi abu ku ce ba ku sani ba.
Ke, iskanci gida biyu ne da shi. Za ki iya yin na cikin gida, sannan kuma za ki iya yin na gidajen karuwai, wato hotel. Amma biyun su ne za su fi miki sauƙi, don wallahi Allah, kin ji na rantse ko, baki isa ki zauna mana a gidan nan ki ce za ki mana karuwanci ba.
Maganar banza, maganar wofi. Banda kana mugu, kanwarka uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ka hana ta sakewa, wallahi in kai wasa ruwa sai ya gagare ka sha a cikin gidan nan.
Kinga. Da farko dai baki gaya min sunanki ba. Sannan ko baki bani damar da zan taimake ki ba.
Sunana? Wai me yasa ka damu kanka da dole sai ka taimake ni?
Ubangiji ya ce idan ka ga wani ɗan adam a cikin damuwa, idan ba za ka iya taimakonsa ba, za ka iya masa addu'a. Allah ya fitar da shi. Ni kuma Allah ya hore min damar da zan taimake ki. Kin ga can gidanmu ne, ki daure ki je in taimake ki.
Na gode, amma ba zan shiga ba har sai ka fara sanar da masu gida.
To dama kin san su ne?
Ko na san su ko ban san su ba, ni dai ba zan shiga ba har sai ka sanar da su.
To shikenan.
Malam, lafiya?